Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Sakamakon abin da ya faru na Khawarij da suka gani da tunanin da suke da shi da ibada amma da tsanin jahilci. Wanda muka ce manzon Allah ya nuna shi Kharkus yake cewa wannan mutumin za jama'arsa za ku raina ibadar ku da ibadarsa. Yana daga cikin sahabbai masu tsananin ibada, masu tsananin abin nan rusunawa a gaban Ubangiji, suna sallah. Amma ka duba gani manzo Allah yana shi ce wannan da kuke gani da jama'arsa za ku raina sallah ku da sallarsa, amma suna da karatunsu da karatun kun kwatanta za ku raina shi. Suna karanta Qur'ani amma baya wuce makogoronsu saboda imani bai shiga zuciyarsu ba. So da haka manzo ma yin umari a kashe shi, amma Abubakar Umar ba su kashe shi ba. Allah da ya ji ya riga ya gudu. So da haka da ya girma da al'amarinsa ya bunƙasa sai ya tara mutane, ibadarsa ta ja mutane. Shi yasa Ahlul Bait suna da wata formula: kada ka kalli sallan mutum da zikirin mutum sam. Idan kana so ka gane imaninsa, jarraba shi gun amana da gaskiya da alkawari. Idan yana kiyaye wannan, to lallai mumini ne, sallarsa tana karbuwa. Amma ba haka ba, ya zo macin amana, fasiki, zai je can ya sha giyarsa ma, zai je can ya zinarsa ma, ko kuma zai zo ya ta karerai ga mutane, sannan kuma ya ce mumini ne, ko ya fi kowa sallah mai kyau a zahiri. Wannan ƙarya yake. To wannan su ne jama'a su. So da haka Imam Ali ya dura sai da mutane game da Khawarij, amma abin takaici yawanci mutanensa suka ƙi yadda. Khawarij ma suka ce su za su ma koma su kashe Imam Ali tukun, sannan su koma ya kan Mu'awiya. Wannan yasa dole ya ƙi dakata. Saboda haka lokacin da Murji'a suka zo, lokacin akwai takobin sarakunan Umayya, musamman ma sarakunan wannan lokaci bayan Yazid, kowanne ya zara takobinsa shi ma. So da haka sai suka ce suna ƙaunar rahamar Allah ga sarakuna da suka yi wannan barna. Yazid a wajen Khawarij kafiri ne. Murji'a suna raddi gare su, suna cewa akwai tsammanin ya samu ƙaunar rahama, saboda in ba su faɗa haka ba takobin sarakunan Bani Umayya za su ta iya hawa kansu. Wannan duk ina so in ba mu sura yanda daular musulunci ta kasance a lokacin Bani Umayya. To a wannan lokaci kuma sai aka sami wasu mutane sai suka koma zuhudu. Duk wannan fa a wannan lokaci su a Adhama, Ibrahim al-Adhama da sauransu sai suka koma zuhudu. Wanda ya fi shahara saboda shi yana ɗalibai da yawa shine Hassan al-Basri. Sai suka koma gefe suna zuhudu. Hassan al-Basri a yayin da tarihi ya zo cewa shine assasa dokan nan ta a yi shiru kada a faɗi abin da yake ya gudana tsakanin musulmi bayan wafatin manzon Allah. Wannan kuma saboda ba a son a faɗi wani laifi na wani sahabi. Amma Hassan al-Basri da ya zo da wannan doka, shin ya zo da ita ne akan kansa? Ya zo da ita ne bisa tsoro. Akwai tsoro a ciki, saboda a lokaci ne wanda duk wanda ya saki ya yi magana kan wani sarki, musamman ma sarakunan Bani Umayya da suke da a lokacin sun fi ma Abubakar da Umar da Uthman da ake girma daraja a idanun ita gwamnati, to ba ƙaramin takobi ne za ta riƙe shi ba, daga shi ma har danginsa, ba ma shi kawai ba. To wannan musiba ta sanya dole kowanne sai ɗau mataki, sai ya sa doka cewa to a yi shiru kan abin da ya faru. Saboda me? Saboda sarakuna sun ce dole a yi shiru kan abin da ya faru, sakamakon cewa abin da ya faru ne ya zo da su. Don haka idan ka ce za ka faɗi hakikanin musulunci, kana nufin kenan Ali da zuriyarsa su riƙe halifancin musulmi. Wannan kuma yana nufin ka zama ɗan tawaye, za ka samu takobi kenan ta riƙe ka. To saboda haka sai suka zo da wannan, ba kawai wannan doka ba, sai suka yi nesa daga sahar siyasa, suka shiga cikin zuhudu da nisanta daga mutane. A cikin almajiran shi Hassan al-Basri sai wasu suka ƙi yarda da wannan mataki da ya ɗauka, saboda suna ganin matakin da ya ɗauka a ciki ba hankali a ciki, suka yi masa tawaye. Musamman ma a yayin da ya zamanto yana da ra'ayi na murji'anci shi ma ta wani ɓangare, sai suka ce sam, bayan da za a yi masu aikin kabira su zama muminai, bayan da za a yi kuma su zama kafirai. Sai suka zo da abin da yake manzila tsakanin manzila biyu: su ba kafirai ba ne, su ba muminai ba ne. Wannan ya sa Mu'tazila sun samu matsala a farkon yanayi, kuma sun sha wahala matuƙa saboda tunaninsu bai daidai da tunanin hukuma ba. So da haka Sai zamanto sai suka ɗau matakin wannan domin su ɗau matakin 'yan ba ruwanmu. Daga nan ne sai suka fara harraka kwakwalen musulmi, su Mu'tazilawa, wanda aka rushe hankali a cikin musulmi tun lokacin Mu'awiya. Aka sanya dokoki masu tsauri wanda suka saba hankali, kamar dokar cewa dole kowa ya ce duk sahabi adalai ne, adali ne, komai ko fasikancinsa adali ne, komai kashe musulmi da ya, komai kashe sahabban da ya adali ne. So da haka sai suka zo da abin nan tunani wanda ya saba wannan doka da Mu'awiya da jama'arsa suka sanya domin kare kisan da suka yi sahabban manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare su. To wannan sai ya jawo Mu'tazila suka so su ba da wannan amsa. Daga nan ne Mu'tazilanci sai ya fara harraka tunanin musulmi. A muƙabilin Mu'tazilanci sai aka samu ahlul hadis. Wannan bayan daular Bani Umayya, Mu'tazilanci ya yi ƙarfi a cikin musulmi saboda ya harraka hankalinsu. Ahlul hadis sai suka zo su ma da taimakon su ma sarakuna, su kuma sai suka yi ƙoƙari suka yaƙi Mu'tazilawa, suka yaƙi Mu'tazilawa, suka abin nan su. Na'am, bayan nan an samu abin da ake cewa ash'aranci kafin ahlul hadis. Asha'ira sun zo suka yi muƙabala da Mu'tazilanci. Sakamakon cewa ash'aranci ya fi kusa-kusa da abin da a lokacin sarakunan wannan lokaci suke so, sai zamanto sun karɓe shi, abin da ya musu a cikin suka karɓa. To wannan sai yasa suna da ƙarfi. Amma daga baya sai suka yi tawaye ga sai aka samu Mu'tazilawa suka yi abin nan, suka yi ƙarfi. Bayan nan suka samu kuma hukuma ta goya musu baya. Sakamakon hukuma wannan lokaci siyasar ta ya zama dole ta riƙe Mu'tazilanci saboda tana so ta cimma wani hadafi da wannan. Wannan a lokacin Mamun ya kai matuƙar ƙololuwar ci gaban Mu'tazilanci, saboda Mamun mutum ne wanda ya gabato da falasifa da Mu'tazila da sauran mutane wanda suke amfani da hankali. Sai zamanto wannan Mu'tazila sun samu shiga har lokacin da su Alwasik da Almutawakkil suka zo, su kuma suka karɓi ahlul hadis, suka zamanto suna mummunan takurawa har da kisa ga Mu'tazilawa. Musamman ma kuma bayan faruwar saɓanin nan na Mu'tazilawa da Ashariya na matsalar da ta kai ga an yi kashe-kashe tsakanin al'ummar musulmi na cewa shin Qur'ani abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne. Wannan ya shagaltar da mutane sosai, ya haifar da musiba sosai. Sai zamanto daga lokacin nan za mu ga lokacin Bani Umayya yana da wannan hususiya kenan. Lokaci ne da firakoki na musulmi suka fara faruwa, suka fara yawa. A lokacin kafin Bani Umayya, kowane sahabi yana da ra'ayinsa, yana iya yin daidai da wani sahabi, yana iya yin kuskure da wani sahabi. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai kuma bayan sahabai masu ikhlasi, akwai kuma waɗanda ake ba su kuɗi su kirkiro hadisai, kamar da muka ba da misali su Samura da ire-irensa da sauransu. A ɗayan ɓangare kuma akwai wanda suke kiristoci ne da Yahuda da suka musulunta, wanda su ma suke ba da irin tasu batawa, irin su Ka'abul Ahbar, su Wahab bin Munabbih da su Tamim bin Aus Dari, Abu Ruqayya da sauransu. Kowanne yana ba da shagon ba da fatawa, kuma wannan fatawoyin da suke bayarwa suna saba abin da manzon Allah ya zo da shi, amma kuma ana dawwana su a matsayin musulunci. Wannan shine abin da babban malam yake kiransa da musulunci na tarihi. Wato dokoki ne da aka haifar da su, aka kira su musulunci, aka ma kira su daga Allah yake, amma kuma Allah da manzo ba zo da su ba, sai dai musulmi sun riko da su sakamakon suna da goyon bayan sarakuna. To wannan lamari sai haifar da musulunci na hakika da musulunci na tarihi. Musulunci na hakika shine wancan da manzon Allah ya zo da shi. Musulunci na tarihi shine wanda fahimtar musulmi kowa ya faɗi fahimtarsa kuma ya jingina shi ga manzo. To saboda haka sai zamanto a lokacin Bani Umayya siyasar sukin Bani Hashim, daga cikin Bani Hashim har da manzon Allah, dole hadisan da aka kirkiro a ciki akwai wanda manzon Allah da iyayensa da ammin Ali da ammin manzon Allah, wato baban Ali Abi Talib, ba su sha da daɗi ba. Dukkaninsu an kai su cikin wuta, iyayen manzon Allah da Abu Talib baban Ali, alaihi aminci Allah tabbata gare shi, alaihi salam. Sannan kuma sifofin da ake ba su munana ne. Akwai mugunta cikin sifofin da aka ba annabi da ahalin gidansa munana. A lokaci guda kuma dokokin musulunci suna amfani da su, amma wanda ya musu, wanda bai musu ba za su share. Ijtihadodin Abubakar da ijtihadin Umar da ijtihadin Ubay bin Ka'ab da ijtihadin Abdullahi bin Mas'ud sun zamanto doka.
Ijtihadin Abdullahi bin Zubair da sauran wayanda suke Zubairiyin masu goyon bayan su zama doka. A lokaci guda kuma ijtihadodin Mu'awiya da group din Mu'awiya sun hada da Mugira bin Shuba, Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, Abu Huraira, Samura bin Jundub da sauransu, wanda yake group ɗaya ne da Mu'awiya suke da shi. Su kuma nasu hadafin daban, wanda da Umar bin Khattab yana raye da ya sara kansu saboda hadisan da suka kirkiro suna da yawa, wanda kuma sun yi darba sosai ga koyar musulunci sahihiya. To Allah ya so sun ci sa'a Umar bin Khattab baya raye, lallai da ba su sha ba, tabbas da ba zai ƙyale Mu'awiya da Abu Hurairah sauran wannan group ba da su Mugira bin Shuba. To irin wannan abubuwan da suka faru sai zamanto musulunci ya zamanto musulunci na tarihi. An kirkiro musulunci da dokoki da aka raba musu musulunci. Sannan kuma wasu abubuwan da aka kirkiro, an kirkiro musu hadisai da za su kare su. Wasu kuma an kirkiro an lankwasa tafsirin aya ta ƙarfin tsiya domin ta kare su. Sannan kuma duk wanda yake sarki yana goyon bayansa a lokacin, shi yake da iko, shi yake da fawa. So da haka wannan ƙungiya ta Ahlus Sunna Jama'a da suka kirkiro sai zamanto take da fawa ta faɗa a ji, wanda yake ba bai rabu da ita ba zai sha ba. Da wannan ne za mu ga an kirkiro hadisai tsakanin mai Ash'ariya da Mutazila, kowanne hadisai na la'antar ɗaya. Akwai hadisan Mutazila cewa su ne majusan al'umma. Akwai hadisai ma akan hatta da mazhabobi a lokacin Bani Abbas, bayan wucewar Bani Umayya kenan, wanda yanzu mun tashi bayani za mu shiga Bani Abbas mu ji me siyasa da ta faru a dunkule. Za mu ga hatta da lokacin su an yi jefefe na hadisi tsakanin Hanafiya da Shafi'iyya. Hanafawa sun zo da ruwayoyi suna la'antar Shafi'iyya, suna cewa Shafi'i ya fi cutar da al'ummar musulmi fiye da Dujal, wani mutum zai zo sunan Shafi'i. Haka ma Shafi'a sun kirkiro ruwayi akan Hanafiya, haka ma za mu yi ta gani. Saboda haka wannan shine abin da ya faru a cikin al'ummar musulmi a lokacin Bani Umayya a dunkule. Sai zamanto siyasa ta tafi haka nan. Amma kafin dole Bani Umayya ta rushe, an samu tunanin sahabbai kowanne na da ijtihadi a cikin al'ummar musulmi da yatsu, shi yasa aka samu saɓani tsakanin musulmi. Bayan wucewar Imam Ali an samu zuwan Bani Umayya, su kuma sai zamanto a lokacin su ba kawai ra'ayi ba ne na ɗaiɗaiku kamar lokacin sahabbai, kamar har zuwa lokacin Imam Ali, tun daga lokacin wafatin manzon Allah da aka fara ijtihadi na farko lokacin Abubakar, sabanin abin da yake nassin ruwaya har zuwa ƙarshen mulkin Imam Ali, halifancinsa, sai zamanto a lokacin da ne. Amma sai zan bayan Mu'awiya an samu sabanin haka, jama'a ce take zuwa. Da wannan ne aka samu Hawarija suka fara lokacin Imam Ali, aka samu Murji'awa, aka samu sufanci na zuhudu wanda suka keɓe suna bautarsu, suka guji fagen siyasa saboda fitinar da ta faru. Aka samu murji'anci. A lokacin ne aka fara assasa asasin kuma ash'aranci ya fara fitowa, duk da lokacin bai zama mazhaba mai zaman kansa ba sai lokacin Abbasiya. Kamar mutazalanci shi ma ai bai ƙarfi ba, duk da ya fara lokacin Umayya sai lokacin daular Abbasiya. To daga lokacin Abbasiya kuma sai zamanto an samu kyankyashe mazhabobi da yawa. Mutane suke lokacin Bani Umayya suka ba da darasi, Auza'i, Sauri da sauransu, sai zamanto a lokacin natijar abin da suka koyar ta fito a lokacin dole Abbasa. Insha Allah za mu dakata haka nan, za mu ci gaba mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.